An samu sabon wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Kun san ko wane ne? To bari ku ji. Mamallakin kamfanin Oracle, Larry Ellison, ya zama mafi arziki a duniya a karon farko na wucin gadi a ranar Larabar makon nan. Ya wuce shahararren attajirin duniya Elon Musk. Dukiyar Ellison ta haura sama da dala biliyan 100 da ta sa ya hau saman teburin masu kuɗin duniya na wani ɗan lokaci, kafin daga bisani Elon Musk ya koma matsayinsa. Amma wane ne Larry Ellison, kuma ta yaya ya zama mafi kuɗi a duniya? Ellison ɗan ƙasar Amurka ne, inda ya yi aiki a kan database a hukumar CIA mai suna Oracle. Tare da abokan hulɗa biyu ya kafa kamfanin da ya raɗa wa suna Oracle a shekarar 1977. Ellison na da hannun jari a Tesla, sannan ya mallaki rukunin gidaje da kuma tsibiri wato island nasa na ƙashin kansa a Hawaii, duk a Amurka. Wannan ya nuna yadda kamfanin Oracle ya ƙware a harkar fasahar sadarwa. Da hakan ya sa wasu ke ganin ya zama abokin hamayya ga sauran kamfanonin fasahar sadarwa na duniya irin su Amazon, Google da Microsoft. Me za ku ce kan Ellison da ya ɗana kujerar wanda ya fi kowa kuɗi a duniya?
DW Hausa, Hausa, Hausa.